Cikin labaran za a ji cewar gwamnatin sojojin Nijar ta shirya tsab domin tattaunawa yayin da ta zargi ECOWAS katse hanzari. Sojojin Najeriya kuwa sun musanta rahotannin cewa suna shirin ruguza dimokuraɗiyya a Najeriya. Wata ƙungiyar Arewa ta koka da asarar naira biliyan 13 a duk mako akan kayayyakin da suka makale bayan rufe iyakokin Najeriya da Nijar. A ƙasashen ƙetare, gobarar daji ta kashe mutane 100 a yankin Hawaii. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin da ke zama 27 ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da 14 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ce sojoji a shirye suke domin tattaunawa. Hakan ya biyo bayan wata ganawar tawagar malaman addinin Musulunci daga Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Bala Lau. Tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli, gwamnatin Tchiani ta yi watsi da yunkurin sulhuntawa da dama. Sai dai da yake magana yayin ganawarsa da malamai na addinin Islama daga Najeriya, ya ce ƙofa a buɗe take domin binciko hanyoyin diplomasiya da zaman lafiya wajen warware matsalar juyin mulkin. Ya koka da yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta katsewa sojojin juyin mulki hanzari ba tare da jin wani jin ba'asi da sojojin juyin mulkin ba kafin ta fitar da wa'adin, sannan ya jaddada aniyar juyin mulki.
Ta nan kuwa na sojojin ƙasar nan ta musanta rahotannin cewar ana hurewa dakarunta kunne akan ruguza tsarin mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Shalkwatar tsaro tun a ranar Juma'a dai ta bayyana rashin jin daɗin ta kan waɗansu kalamai da suke ci gaba da karaɗe ƙasar nan, musamman ta shafukan sada zumunta, dangane da rahotannin cewar sojojin na shirin bore saboda rashin walwala da suke ci gaba da fuskanta. Duk da haka dai, shalkwata ta tsaro ta ƙasa ranar Lahadi ta sake fitar da wata sanarwa ta hannun daraktan yaɗa labaranta, Brigadier Janar Tukur Gusau, wanda ya bayyana ta sojojin ba su taɓa samun buƙatar karɓar mulki a ƙasar nan ba. Rundunar sojojin ta bayyana cewa tana biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kana kuma jami'an tsaron na ci gaba da farautar masu laifi domin tabbatar da ganin an samu ci gaba da zaman lafiya a Najeriya.
A nan kuma, ƙungiyar zauren ci gaban tattalin arzikin Arewa ta bayyana cewa matsakaicin asarar kuɗi na mako-mako sakamakon rufe iyakokin Nijar da Najeriya ya kai naira biliyan 13. Ƙungiyar ta shaida manema labarai a Abuja cewa 'yan kasuwar arewacin Najeriya na da kwantenar kayan gwari kimanin 2,000 da suka makale sakamakon rufe iyakokin, wanda ya biyo bayan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙungiyar Alhaji Ibrahim Shehu ya ce bisa ƙididdigar shekarar 2022, cinikar yau da kullum tsakanin ƙasashen biyu ta kai naira biliyan 171, yayin da ake kiyasin cinikin yau da kullum ya kai naira biliyan 5 zuwa biliyan 15, galibin na kayayyaki masu lalacewa. Ya ƙara da cewar al'ummar Nijar kusan miliyan 25 ne, kuma kusan kashi 70 mazauna garuruwa ne da ke kusa da Najeriya.
To idan muka dawo birnin Dabo kuwa, gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sake buɗe asibitin ƙananan yara na Hasiya Bayero, wanda ya kasance mafi daɗewa da ake zargin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta salwantar. Wannan ci gaban dai ya zo ne bayan shekara 33 da fara buɗe asibitin, kuma ya zama aikin farko da gwamna Abba Kabir Yusuf ya na kaddamar da ayyuka cikin kwanaki 100 da hawa karagar mulki. Idan za a yi tunawa dai, gwamnatin mai ci a watan Yuni da ya gabata ta soke sayar da asibitin da aka bayyana cewa an sayar ga wani mutum akan kuɗi naira miliyan 6. Gwamnatin Ganduje da ta musanta rahotannin sayar da asibitin, inda ta bayyana cewa an mai da asibitin wani sabon asibiti na ƙananan yara da aka gina ƙarƙashin haɗin gwiwar gwamnati da masu zuba jari.
Richard Olatunde, mai taimakawa Rotimi Akeredolu kan harkokin yada labarai, ya mayar da martani ga wani faifan bidiyo da ke nuna cewar gwamnan na jihar Ondo ya dawo Najeriya daga hutun jinyar da ya yi. Gwamnan ya tafi hutun kwanaki 21 ne a ranar 7 ga watan Yuni, amma daga baya ya tsawaita hutun jinyar tare da umartar mataimakin sa Lucky da ya ci gaba da aiki a madadinsa. A ranar Asabar, wani faifan bidiyo da ke nuna Akeredolu na yawo a filin jirgin sama ya bazu a shafukan sada zumunta, inda aka nuna gwamnan sanye da Riga da wando mai ruwan ƙasa da kuma jar hula. Da yake mai da martani ga faifan bidiyon a ranar Lahadi, Olatunde ya ce Akeredolu yana can ƙasar Jamus. Ya ce faifan bidiyon tsohon hoton gwamnan ne da aka ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata.
To har yanzu a fagen na siyasa, waɗansu 'yan barandar siyasa sun lalata sabon ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar SDP da ke yankin Ayimba, ƙaramar hukumar da Kina ta jihar Kogi a ranar Lahadi. Rahotanni sun tabbatar da cewa dai an kaddamar da ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ne a ranar Asabar da ta gabata ta hannun ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ta SDP, Alhaji Murtala Ajaka, a cikin hatsaniya da aka fuskanta. Sai dai kuma 'yan barandan sun mamaye ofishin tare da lalatawa, a ciki har da kona wata babbar mota da suke cikin harabar gidan, wanda kuma aka shida manema labarai cewar motar ta wani kamfani ne wanda yake safarar kayayyakin noma.
Ƙungiyar tabbatar da adalci da yaƙi da rashawa SERAP ta yi ƙarar shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas. Matakin na baya-bayan nan da ƙungiyar ta SERAP ta ɗauka ya biyo bayan zargin shirin da 'yan majalisar suka yi ba bisa ƙa'ida ba na kashe naira biliyan 40 domin sayan wasu manyan motoci 465 masu silke ga mambobin majalisar da kuma manyan jami'an gwamnati, sannan da kuma naira biliyan 70 a matsayin maraba ga sabbin mambobi. SERAP na neman a ba da umarnin hana Akpabio da Abbas kashe naira biliyan 40 wajen siyan motoci 465 har sai an yi nazari kan tsarin tattalin arziki akan talakawan Najeriya miliyan 137. Wannan kara na zuwa ne a daidai lokacin da Akpabio ya bayyana cewa magatakardar majalisar ya aika da allowance allowance a cikin asusun bankuna daban-daban na sanatoci.
To majalisar shari'a ta ƙasa kuwa NJC ta yi watsi da wata wasiƙa da aka rubuta da ke kirarin cewar an miƙa ikon ayyukan da suka shafi naɗi da kuma ƙarin girma na alƙalai ga gwamnonin jihohi. A wata sanarwa dai da ya fitar a ranar Lahadi, kakakin hukumar Soji Oye ya bai da cewa wasikar mai ɗauke da kwanan watan 14 ga watan Yuli da ya gabata da ake zargin alkalin alkalan Najeriya kuma shugaban majalisar Olukayode Ariwoola shine ya sanya mata hannu ba gaskiya ba ne. Hukumar dai ta kuma tabbatar da cewar wasikar da ta bayyana cewar za a naɗa Umar Abubakar a matsayin babban joji na jihar Kebbi tare da bayyana waɗansu muhimman abubuwa dangane da tsarin ƙarin girma, hakan bai taɓa fitowa a hukumance daga hukumar ko alƙalin alƙalin Najeriya ba.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715 bugu da ƙari. Mai sauraro na damar ziyartar shafukanmu na intanet akan www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ana sa ran adadin mutanen da suka mutu a Hawaii sakamakon gobarar daji mafi muni da Amurka ta fuskanta cikin sama da karni guda ya karu a ranar Lahadi zuwa mutane 100. Haka na iya haifar da sukar cewa rashin isasshen mataki a hukumance ya ba da gudunmawa ga asarar rayuka. Jami'ai sun sabunta adadin zuwa 93 a yammacin ranar Asabar, amma sun gargaɗin cewa mai yiwuwa adadin ya karu yayin da ma'aikatan ceto ke ci gaba da binciken gidaje da ababen hawa a yankin Lahaina da suka ƙone. Da aka tambaya a ta ranar Lahadi, sanatan Hawaii Mazie Hirono ta ce za ta jira sakamakon bincike da babban lauyan gwamnatin jihar ya sanar.
To 'yan kasuwar man fetur sun yi hasashen cewar farashin man fetur zai iya tashi tsakanin naira 680 zuwa naira 720 a cikin makonni masu zuwa idan har dala ta ci gaba da kasancewa tsakanin naira 910 zuwa 950 a kasuwar bayan fage.
Rahotanni sun kuma bayyana cewar dillalan sun yi nuni da cewar an tilastawa dillalai da dama da ke son shigo da man fetur zuwa Najeriya dakatar da ayyukansu saboda ƙarancin kuɗaɗen ƙasashen waje. Dillalan sun shaida manema labarai cewar ɗan kasuwar man nan na kamfanin Emadeb wanda ya shigo da man fetur kwanan nan cikin ƙasar nan yanzu haka ya gagara dawo da jarin da ya zuba saboda faduwar darajar naira. Jami'in hulɗa jama'a na ƙasa na ƙungiyar dillalan man fetur Tip Chinedu ya bayyana cewar a halin yanzu dai 'yan Najeriya su yi tsammanin ƙarin farashin man fetur ɗin ba da daɗewa ba saboda tsadar canjin kuɗaɗen waje.
Jagorancin Mauricio Pochettino a matsayin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya fara da kafar dama yayin da 'yan wasan suka riƙe Liverpool 1-1 a wasan Premier na Lahadi a Stamford Bridge. Liverpool ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Luis Diaz a lokacin da Mohamed Salah ya farke ƙwallon, sai dai kuma Axel Disasi ya zura ƙwallo a raga kafin a tafi hutun rabin lokaci, wanda ya faranta wa magoya bayan ƙungiyar, sannan kuma Chelsea suka kasance a kan gaba a zagaye na biyu na wasan.
To da yardar Allah, Kumbotso Kano da Dutse a jihar Jigawa na sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'auni na 30, yayin da Bauchin Yakubu da Sokoto Birnin Shehu ake sa ran za a fuskanci yanayin ɗumi akan ma'auni na 31. A kudancin Najeriya, birnin Asaba a jihar Delta da Enugu ana sa ran za a fuskanci yanayin ruwan sama kan ma'auni na 27, sai Ikeja a jihar Lagos da Osogbo a jihar Osun da ake sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'auni na 27. A ƙasashen ƙetare kuwa, Yaounde a ƙasar Kamaru da Nairobi a ƙasar Kenya ake sa ran za a fuskanci ne rana kan ma'auni na 25.
Da lumana a tsakanin wayanda suke members.
Ita wannan majalisa ta ECOWAS dai ta je kana yi kace ba wai wani tasiri gare ta ba ga mataki ko hana ɗaukar mataki.
A rana irin ta yau 14 ga watan Agusta a shekarar 2015 ne shugaban kasa Muhammadu Buhari ya umarci sabbin hafsoshin tsaron kasa da su haɗa kai da sauran jami'an tsaro domin farautar mayaƙan Boko Haram cikin watanni 3. Har ila yau a rana irin ta yau 14 ga watan Agusta a shekarar 2012 ne dubban masu zanga-zanga suka taru a birnin Tunis, babban birnin ƙasar Tunisia, domin nuna adawa da matakin da gwamnatin da ke ƙarƙashin ikon masu kishin Islama ta ɗauka wanda ka iya rage 'yancin mata. A rana irin ta yau 14 ga watan Agusta a shekarar 1998, bayan fiye da shekaru 6, aka kammala sabon Oxford Dictionary a jami'ar Oxford. Sabon ƙamus na Oxford ya ƙunshi kalmomi 350,000 tare da ma'anoni na zamani. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau 14 ga watan Agustan 2007 ne aka kai harin ƙunar bakin wake a wasu ƙauyukan Kurdawa da na Yazidi a ƙasar Iraki, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 1,000, wanda ya zama mafi muni.
Sun shigo da mu har zuwa fadan shugaban ƙasa cikin gari, kuma mun zauna da shugaban ƙasa aƙalla awa 3 mun tattauna akan.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa ta.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin sojojin Nijar ta shirya tsaf domin tattaunawa, inda ta zargi ECOWAS da katse hanzari.
Mishi zuwan mu da izinin shugaban.
Sojojin Najeriya sun musanta rahotannin ruguza demokuraɗiyya a Najeriya.
Aka samu shine su kansu.
Wata ƙungiyar Arewa ta koka da asarar naira biliyan 13 wurin da suka makale bayan rufe iyakokin Najeriya da kuma Nijar.
Tattaunawa tsakanin gwamnatin Nijar ta yanzu.
Wata ƙungiyar Arewa ta koka da asarar naira biliyan 13 kan kayan da suka makale bayan rufe iyakokin Najeriya da Nijar.
Tattauna tare da su don a tattauna.
Sannan daga ƙetare, gobara ta halaka mutane 100 a Hawaii.
Shi kansa sabon shugaban.
Kowa da haɓarsa yake tagumi. Kowa da haɓarsa yake tagumi, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.